Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soja Boy ya sake fito da sabon iskanci. Mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wanda masana'antar ta fatattake shi ta kore shi a kwanan baya, wato Soja Boy, ya sake fitowa da wani sabon iskanci wanda ba abin da za a ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soja Boy dai a kwanakin baya hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta fatattake shi, ta saita masa hanya, wato ta kore shi, ta kuma ce ba ta buƙatar ƙara ganinsa a farfajiyar masana'antar. Har ma hukumar ta gargaɗi duk wani darakta da furodusa akan cewa ko da wasa kar wanda ya sake ya ƙara yin aiki da Soja Boy. Soja Boy an kore shi ne daga masana'antar Kannywood saboda wasu irin bidiyoyi da yake ta yi yana ta wallafawa akan shafukansa na sadarwa, waɗanda yake rungumar mata yana sumbatar su, wato yana musu kiss, duk da cewa shi musulmi ne kuma ya faɗa da bakinsa cewa ya sani sarai Allah ya haramta. Sai dai amma duk da ya san Allah ya haramta, amma ya ce ba zai daina ba. Har ma ya aika hukumar tace fina-finan zazzafan saƙo, inda ya faɗa ba kame-kame ba kuma tsoro cewa shi ne yake taimakon masana'antar Kannywood, ba masana'antar Kannywood ce take taimakonsa ba. Don haka idan ma kora ce, shi ya kamata ya kori Kannywood, ba Kannywood ce ya kamata ta kore shi ba. Kamar yadda Soja Boy ɗin ya bayyana haka a wani bidiyo da ya wallafa a kan shafinsa.
So a ce an korin daga harkan Kannywood, ai abin ban dariya ne. In akwai mutum ƙwaya ɗaya da ya san cewa ya kira ni ya sa na fim a Kannywood kuma ya bani kuɗi, ya fito ya faɗa. Kai, idan akwai ma wanda ya san cewa ya kira ni ya sa ni fim ya biya mun kuɗin hotel ɗin zamana, ya fito ya faɗa. Babu. So ni in kora ne, sai dai ni in kora Kannywood. Saboda ni Kannywood babu guri ƙwaya ɗaya da ta taimake ni.
A lokacin da waɗannan abubuwa ke faruwa a kwanakin baya, an sha dambarwa sosai domin ba iya jama'ar gari kaɗai ba, hatta malaman addini sai da suka fito suka mayar da Soja Boy zazzafan martani akan abubuwan da yake yi da kuma abubuwan da yake faɗa, tunda dai abubuwan da yake yi ɗin sun shafi addini kai tsaye. To yanzu dai Soja Boy ya ce, ashe ma ba ku ga komai ba, abin da zan yi a nan gaba ya fi na baya. Domin kuwa yana shirin fitar da wani al'amari gagarumi wanda tabbas ya fi abubuwan da ya a baya muni. Bari kuma ku ji daga bakinsa kafin mu ɗora a labarin.
Hello, what's up? My name is Soja Boy aka Sakwatawan Shehu. Sunana Soja Boy kamar yadda kuka sani, aka Sakwatawan Shehu. Na san za ku ga kwana biyu ban sauke muku waƙa ba. Ina da waƙoƙin da yawa. I'm kind of like contemplating wanne zan fara saki. Akwai waƙoƙi guda biyu, ɗayan sunanta Shafa Mata Nonuwa, ɗayan kuma Na Ji Daɗinta. So don samu ku a nan gurin sai ku yi mana comment mu ga wacce ta fi samun comments, then ita za mu yi choosing mu saki. Hashtag shafa mata nonuwa ko kuma hashtag na ji daɗinta. Wacce kuka fi so ita za a saka muku.
Wannan fashi ake kira da ko da tsiya ko da tsiya tsiya ɗin da kuka ji ana faɗa. Abin da Oga Soja Boy ya ɗauko shine ya fuskanci cewa kamar kura tana nema ta wuce da kan makaɗinta. Kun fahimce ni? Ya gane ya ɗauki tsawon shekaru yana zuba kuɗinsa a industry, yana zuba kuɗinsa a fim, yana zuba kuɗinsa a waƙoƙi. Ya yi duk yadda zai yi suna a karɓe shi. Amma abin ya gagara. Zai zo zan taro ya je na ya je na, amma babu wanda zai kalle shi ya ce wane ne wannan. Shi kuma duk duniya babu wanda yake buƙata irin ɗaukaka. Ku kuma kun ƙi ku yi supporting ɗin shi. Shi sa ya fuskanci cewa idan ya tafi a haka fa kuɗinsa da wahalar da ya yi za ta tafi a banza kuma ba a san shi ba kuma bai samu ɗaukakan ba. In kuwa kula a wannan abubuwan da suke faruwa har zuwa ake ɗauko wasu bidiyoyi da ya je ya yi a Turai, ka gan shi ya yi bidiyo kamar BF haka, kamar wani irin American film, ka gan shi a kwance da mace yana kissing ɗinta kamar dai kun gane ai. Sai ya fuskanci to idan ma misali ya yi irin wannan bidiyon shi ma din dai ba ku damu da shi ba. Kuma sannan in ma yi sunan a wannan wajen shi ai ba su waɗannan mutane ke so su san shi ba. So yake munan dai ƴan uwansa dai Hausa Fulani musulmai ƴan arewa mu karɓe shi. Sai ga shi ma nan bai kai masa ba. Shi sa ya dawo ya ce to ga abin da ya san matakin da zai ɗauka. Shine ya taɓa addini da al'ada. Shi kuma Bahaushe musulmi in dai kana so ya ca a kanka na mun faka faka ba tare ɓata lokaci ba, to ka taɓa masa addininsa ko al'adarsa. Shi za ku ga ya zaɓi ya ringa yin irin waɗannan abubuwan saboda ya san in dai kun kalla ba za ku bari ba. Amma da ya bi talalama Ba ku hankalinku bai karkato kanshi ba, amma idan ya biyo ta hanyar taɓa al'adar ku da addinin ku, dole ku karkato kansa. Shi kuma so ke suna ko ta halin ƙaƙa ne. Kun ga yanzu ba ai gashi ne yanzu dole kuna maganar sa kuma kuna kallon shi duk da zagin sa kuke yi. Amma kusan ta za ka samu matsalar trending din social media, karkarin sa wata ɗaya wata biyu ne. In ba ku misali, dan jahannama sanar dan jahannama ya fito, malamai manya-manya a social media nan sun zo sun yi ca a kan shi, ana ta kula shi, ana ta hana shi, ana ta ƙoƙarin a defeating din shi. Da ƙarshe fa dan jahannama ya mutu, dan jahannama bai da account, dan jahannama ya daina abin da yake, duk bai daina ba kuma yana nan. Da dan jahannama da farko ma rufe fuskan shi yake sa gilas, ayi ayi da shi ya cire gilas ɗin ki cirewa. Amma me yanzu dan jahannama fuskan shi a buɗe yake abinsa, kuma bai daina ba, kuma an daina kula shi, kuma an watsar da shi, kuma ya daina trending din. Abin da Oga Soja Boy manta kenan, duk yanda kai ga trending ɗinka, sati ɗaya ne, wata ɗaya, ƙarƙari wata biyu, duk abin da zaka wallahi sai an watsar da kai, kuma sai ka daina wannan trending ɗin naka. To mun da ka Soja Boy yanzu kana ana hana ko ana cewa bari ana tsine maka, nan gaba za ka yi abin da ya fi na yanzu, kuma wallahi ba za a kula ka ɗin ba. To ka kenan ka ɓata kariyar naka, sannan kuma waƙoƙin naka ba su karɓu ba, kuma sunan da kake so ka yi da ɗan wata ɗaya wata biyu ne an share shi, kuma har duniya ta naɗe ba za a ƙara ganin ka da daraja ba. Shine kawai kuskuren da kai kenan. Amma me za ka tabbatar kuma za ku gani kuma za ku ce na gaya muku ba zai daina ba, kuma nan gaba ɗin sai an daina zancen nasa, kuma sunan da yake so yi ba zai ba.
Fitacciyar mai wallafe-wallafe a shafin Instagram wato Mufida Rashid ta yi rubutu na musamman akan Soja Boy, ga kuma abin da ta rubuta. Zuwa ga wanda abin ya shafa. Ni matsalata da wannan mutumin shine yana ta tunzura mutanen Arewa da su ƙwazara su yi rungume-rungume a videos. A yayi iskancin da rungumar fa, har yanzu mutane da suka hau kan waƙar tasa ba su fi 300 ba, duk da an haɗa da promoting, an biya bloggers, an bi 'yan TikTok, amma duk wannan abin ko mutane 500 ba su hau maka waƙar ba. Ku faɗa masa kuɗi ba shine baiwar waƙa ba, haka zalika jahilci baya taɓa iya yin waƙa. Ku taya ni tambayarsa, shin da ya cire kunyar ya fi su Naziru da su Ali Nuhu kuɗi da suna ne? In ji Mufida Rashid. Mufida Rashid cikin fushi ta ci gaba da zazzaga bayaninta da cewa, da iskancin na da rana, ai da tuni 442 ya yi suna, duk duniya an san shi. Riƙe addini da al'adarmu ita ce ta kai Shata da Hamisu Breaker da Ali Jita da Ɗan Musa da Ado Gwanja da Nazifi Asnanic da Alan Waƙa inda suke. Kuma ba na ji har ka gama rungume-rungumenka ba za ka taɓa kaiwa kwatankwacinsu ba, tare da dukiya ko in ce arzikin da suka samu a waƙa ba. A yanzu ma zuwan TikTok ba irin tashin hankalin da ba ma gani, muna addu'a. Kawai sai kai da ka rasa madogara, ka rasa mafaka, ka zo kana tunzura mana yaranmu na Arewa na kafafen sadarwa. Mufida Rashid a wallafar tata ta karkare da cewa, duk da na san duk kayi wannan ne domin ka ja ra'ayinmu mu yi magana, to muna taya ka murna mun yi maganar. Ka je dai kai rungume-rungumen ka kai kaɗai, ka ƙyale mana yaranmu. Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa Mufida take cewa yana lalata tarbiyyar matasanmu, yana gurɓata ta, har take cewa ya je ta rungume-rungumensa shi kaɗai, ya ƙyale mana yaranmu na Arewa? Me yasa Mufida ta faɗi hakan? Ga amsar tambayar, inda Soja Boy yake ba Dr. Samba shawara akan abin da ya kamata ya yi idan yana so ya samu ɗaukaka ya kuma samu kuɗi.
Magana ta gaskiya shine idan za ku fito ku zamo 'yan iska, ku samu kuɗi ku fito. Wannan abin da ake kallo iskanci a arewa, a faɗin duniya ba iskanci ba ne.
Ai ni ma dole in zo in tsaya in dan kirkiri wani iskanci da zan rinka yi.
Dan runguman yarinyar nan, dan kisan ba komai ba ne, ana yi a fim.
Zan yi, zan runguma kuma zan yi kisan din.
Su wayannan mutanen da suke cewa abin da kuke iskanci ne ba sa kallon Indian
A to ni yanzu ƴan kallo da suke kallon mu da ni da kai, kai ba gajeren wando ka sa ba, ni ba dogo na sa ba, ba ka fi ni kuɗi ba, ka fi mutunci a wurin su yanzu a kaina. Idan kuma ni ne na ya ma fi ni mutunci ma.
Yanzu kana son ka fi ni kuɗi?
Eh.
Ka kirkiro da wani iskanci wanda zaka dinga taɓa mace, ko ka sha wiwi, ko ka yi me, ko ka yi me, duniya ta gani ta yi magana. A nan arewa shine iskanci, kuma nan arewan da kake gani ba wani kuɗi za su baka ba.
Ni gida ni gida ban da matsala, idan na ballo ruwan ɓangaren kuɗi za ka tsaya min, ka san irin kuma wannan kar a zo.
duniya ta ganka za a A zan tsaya ma mana. Ba dai zaka saci kayan kowa ba.
Turanci ya ƙare. Ba zan taɓa.
Ba za ka zagi kowa ba.
Ba zan zagi kowa ba.
In an cire kamera za ka je kai sallah.
Zan je in yi sallah.
Za ka biya, za ka yi a zauna da lafiya da iyayenka. Ba ka cin haƙƙin kowa.
Yanzu dai ana ganin cewa a wannan fannin Soja Boy da Nafisa Abdullahi halinsu ɗaya, domin kafin wannan abin ya fito na Soja Boy, na Nafisa ne ya fara fitowa, wanda aka tambaye ta akan me yasa take yawan buɗe gashin kanta alhalin ta san haramun ne, ta ce eh, tabbas ta san haramun ne, Allah ya haramta, amma fa sai ta yi, kuma ko mijinta ne sai dai ya haƙuri.